أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci mai albarka, kuma kuna tare da wannan tasha taku mai albarka, watakan Alwilaya TV Hausa, wacce take ɗauke muku da shiri na musamman mai taken Free Zakzaky, kuma shiri ne wanda yake bayani dangane da abin da ya shafi tunawa da harin da aka kai, ko mu ce waƙi'a wanda aka kai, hari da aka kai ga 'yan uwa a Husainiya da gidan Sheikh Zakzaky da kuma Darul Rahama tsawon kimanin shekara 4 kenan. Sannan kuma shirin zai zo mana dangane da abin da ya shafi tattaunawa dangane da shi rashin lafiyan Sheikh Zakzaky, wanda jiya ma shi wannan akan wannan aka tattauna. Sannan yanzu haka muna tare da shi dai babban baƙonmu, Dr. Nasiru Tsafe, wanda shi ɗin ne zai ƙara mana bayani dangane da yanayin rashin lafiya ɗin Sheikh Zakzaky ɗin. To likita, barkanku da zuwa. Na'am. Alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. To masu kallonmu masu girma, kamar dai yadda kuka sani, za mu je takaitaccen hutu. Idan muka dawo sai zama mun ɗora daga inda muka tsaya. Fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masu kallonmu masu girma, barkanmu da dawowa daga hutu, kuma za mu ci gaba da shi wannan abin da ya shafi shiri ɗin kai tsaye. Za mu koma zuwa ga dakta domin ya zama ya mana ƙarin bayani dangane da waɗannan rashin lafiyoyi da yawa wanda suka tattaru a jikin Sheikh Zakzaky. Sannan in akwai yiwuwan ya mana ƙarin bayani akan abin da ita ma yake damun Malama Zina na cututtuka, duk dai wannan lokacin na shi dakta ne zai mana bayani akan haka ɗin. To likita, da yake mun dawo hutu, za mu so mu ɗora da yake jiya kun yi mana bayani akan abubuwan da ya shafi harsasai waɗanda suke a jikin Sheikh Zakzaky, wanda hamma an haska su kowa ya gani, da kuma abin da ya shafi sakamakon bincike na likitoci wanda shi ma an haska shi kowa ya gani dangane da abin da ya shafi rashin lafiya ɗin. To masu kallo dai har yanzu za su so su ƙara jin abubuwan dangane da abin da ya shafi dai rashin lafiya ɗin da cututtuka ɗin. Idan kuma akwai wasu ƙarin bayanai na abin da ya shafi ko hotuna ko wani abin da ya shafi sakamako, to shi ma duk da hakan dai ana buƙatan ƙarin bayani.
To, masha Allah. To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Allahumma salli ala Muhammad.
Na'am, kaman ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala kuma zuwa ga Alwilaya suka ƙara wannan daman da suka ƙara bani domin in ƙara tattaunawa kuma in ƙara yin bayani game da yanayin rashin lafiyan su Sayyid Hafizahullah. Kaman yadda Malam Suleiman kai bayani, jiya mun tattauna akan hotuna waɗanda ainihin suke nuna wannan gubobi, musamman harsasai da kuma illolinsu da kuma gubobi da suke cikin jikin Sayyid Hafizahullah.
Na'am.
Kuma
musamman ma likita, za mu so ya zama bayanin da za a yau in zai yiwu ya zama an ya fi karkata ga abin da ya shafi wannan shi guba ɗin, tun da ana ganin ya fi haɗari akan sauran cututtukan da suke tare da shi Sheikh Zakzaky ɗin. Na'am.
Na'am. To lalle na ji daɗin da ka tambaye ni yi magana akan guban, tunda kamar da na yi bayani. Na farko dai ina so in amfani da wannan damar in ƙara nanatawa dai, ni ba likita ba ne. Ba medical doctor ba ne mai duba patient, amma ɗalibi ne da ke zama ƙoƙarin ya zama likita na PhD na digirgir. Tun 2009 na fara karatun PhD a Ingila, amma rashin kuɗi ya sa abin ya tsaya. To tun daga lokacin mutane ke kira na doctor.
Dama a Najeriya da ma a Malaysia, in cikin ɗalibanmu a Malaysia duk muna kiran kanmu likitoci ne kawai. Kowa yana kiran.
Wanda yake kan layi ɗin abin da ya shafi likitanci ana
Yes, duk wanda ya fara PhD sai ka ga ana kiran shi likita. So ina so mutane su kiyaye da wannan. Yawa. To game da bayanan da na kamar yadda na ce, ni medical laboratory epidemiologist ne, kuma ina karatun PhD in toxicology, fannin sanin gubobi. Yawa. To.
To likita, wannan karatu ɗin da kake yi, kana yin shi ne a har yanzu a Malaysia ko a
Eh, a Malaysia nake karatu. Yes, kaga nan ai na zo ziyarar aiki, za zo ziyara ne ta addini da kuma ziyara research. Research visit na zo. Eh, a Shahid Beheshti University of Medical Sciences ta Tehran. Eh, na zo yin research visit ne da kuma ziyara ta addini. Yawa, insha Allah. Yes. So saboda haka ainihin daga cikin abubuwan da nake so mu tattauna da su yau akwai abin da ya shafi, in za a iya nuna min wannan hoton, yawa, akwai abin da ya shafi shi guba din na lead. Kamar jiya na yi bayanin cewa waɗannan harsasai da muka gani a jikin kan Sayyid Hafizahullah guda 43 da kuma na jikin wrist ɗin shi, wato gwiwan hannun shi nan, su kuma guda tara, sannan kuma da na jikin cinyar shi guda uku, su ne suka zama 55 ko? Bayanan duk da muka yi can da kafin a fitar da Sayyid Hafizahullah zuwa Ingila akan na hannun ne da na cinya.
Zuwa India.
Zuwa India. Amma daga baya gab da za a fita tafi da shi India aka yi aka gano na kai din. To na kan kaga duk sun ma shafe sauran ma, ko ba haka ba, da tsananin su da kuma ainihin wurin da suke. To shi na kan wuraren da wannan pellets din na bullet, raguzan harsasan suke a idanu akwai ruwa, hanci ma za a samu ruwa, yakan yi ruwa, baki ma. Saboda haka duk inda ke da fluid generation tissue, to a nan za a samu abin da ake ce ma leaching effect. Waɗannan baraguzan da suka ɓaɓɓalle, tana iya wannan manyan da suka fito yadda suke a bindiga ba su ɓaɓɓalle ba, su ba lallai ne su zama sun fita sun zama absorb a cikin jini zuwa ƙashi ba. Amma su waɗannan ƙananan su ne suke da bala'i, kuma su suka fi yawa, da su ne za su iya samu su leaching su shiga ta system ɗin hanci da system ɗin idanu da system ɗin baki, duk za su iya shiga. To kaga kenan tabbas. To ɗaya daga cikin abin da Allah Ta'ala ya haska mana lokacin da likitocin nan suka zo daga India, to shine ni kasantuwan Allah ya nufa, ina gode ma Allah Subhanahu Ta'ala, tun 1981 nake tare da harkan Sayyid Hafizahullah, tun ina dan secondary school aji biyu. To kuma daidai gwargwado na dan hidima a gidan Sayyid Hafizahullah ma. To haka na san Sayyid Hafizahullah mutum ne mai tsafta, tsaftan gaske, tsaftan gaske ta yadda ba za ka taɓa ganin haƙoran shi da wani ɗan ko duhu-duhu ko wani abu ba, kullum clean suke. Yawwa, wannan ƙa'idar na a goge baki da safe da yamma, mun san sai da yana aikata ta. To sai na ga bayan waƙi'an nan, na san haƙoran shi lafiya suke, amma yanzu da muka fara ganin shi, tunda an kange mu daga ganin shi, muka gani, sai na ga haƙoran shi da duhu. Na duba na ce zai wuyan gaskiya ce malam ko malama ta ga haƙoran malam haka ta kasa ƙoƙarin ganin cewa an goge shi an fitar. Na ce to diyan da aka yi deposit. Aiko da aka fara bincike sai gashi muka tattauna da likitocin, kuma alhamdulillah suka fahimta. Da farko ba su gane ba tunda ba area su ba ne, amma daga baya sai Allah ya sa suka fahimta. Sai suka ce to lalle tun daga symptom. Don sai da ma na ɗauko literature da komai.
Tun daga alamu sun bayyana.
Ƙwarai, sai da na ɗebo literature da komai na zo na nuna musu. To sannan to shine suka sannan alama babba, alama ta biyu, wannan baƙaƙen nan haƙorin da muka gani na Sayyid Hafizahullah shine ɗaya daga cikin manyan alamomin nuna cewa akwai gubar darma a jikin mutum. Ɗaya kuma abin nan, alama ta biyu shine kafafun malam ba su da ƙarfi. In yana tafiya sai yana wobbling, yana kaman zai faɗi shi, musamman in bai riƙa sanda ba ko in bai dogara sanda ba.
Wannan yana nuna tasirin guban ya kai ga ya shiga kashi kenan.
Kaga ma'ana ya zama chronic kuma ya zama intense high, saboda sai ya zama 60 micrograms per deciliter na lead zuwa sama kafin ya iya nuna wannan matsala a haƙori.
In bai kai 60 micrograms per deciliter ba, za a gan shi a haƙori.
Na'am.
Ka gani? To kaga kenan tun a nan ma za mu iya sani a wannan yana da yawa a jikin shi. Ko baka gane ba?
Na'am.
To kuma cikin iko Allah da muka bincika din, sai gashi lalle an samu, kamar da na bayani, har hawa 244 micrograms per deciliter abin da aka samu a cikin Said kenan. Ka gani? To yanzu inda za a ƙara haska min wannan hoton ba. Yawa, to kun ga na ƙara matso da shi, kun ga wannan duhun da kuke gani? Gashi. To farko in ya fara nunawa zai zo duhun, kun ga nan ya ɗan fara kaɗan kaɗan ko? To haka wannan ya ɗan fi wannan, wannan ma ya ɗan fi wannan. To haka haƙoran gabaki ɗaya zuwa wani lokaci, in dai mutum ba an fara bashi maganin da zai cire mishi guban ba, ko an cire mishi abin da ya kawo mishi guban, to duk gaba ɗaya wannan zai ta yi gaba ɗaya duk haƙoran sai su rufe. To wannan shi ake ce ma gingival lead lines ko Burton's lead lines. Shi Burton ɗin sunan mutumin da ya gano wannan a matsayin tana da alaƙa da guban darma kenan. Scientist ɗin da ya gano. Yawa. To in kuma muka je ga hoto na biyu misali, gashi nan, kun ga wannan kusan gaba ɗaya duk ya rufe, haƙoran duk sun rufe ko? Gashi nan sun rufe da wannan.
Da wannan alaman
sun rufe da wannan alama ɗin. Gani? To kuma shine shi ma wannan da muka samo, wani research ne da aka buga kuma, shi ma daga bullets ne. Wannan patient ɗin ya samu wannan haƙoran shi sun zama haka ne saboda an harbe shi da harsasai, harsasan kuma sun shiga cikin jini sun kawo mishi guban darma. Wannan dattijo ɗin.
Irin dai abin da ya sami
Kamar irin abin da ya sami Sayyid Yes, ƙwarai kuwa. To dalili kenan da ya ƙara mana ƙarfin gwiwa na samun yaƙini cewa lallai malam yana da guba tun ma kafin a auna shi. To kaga da kuma aka auna sai gashi zargin da likitoci suke ya tabbata.
Ta tabbata cewa,
To wannan kuma ina so ne in kwatanta yanzu abubuwan da na nuna muku. To yanzu kaga wannan, ila mutane za su gane wannan hoton daga bidiyo din da Said Hafizullah ya yi ne lokacin da suka dawo daga India. Ban san ko ka gan shi ba. Algatu.
Na'am.
Ka ga bidiyo din ko inda Said Hafizullah ya bayani abin da ya faru India?
Na'am.
To daga gare shi ne muka ɗauko still picture ne na bidiyo din. To dubi haƙoran Said Hafizullah na ƙasan.
Lallai likita, wannan haƙoran malam ma ya fi na biyun wanda ya fi wanda ake ganin ya lulluɓe ma.
Ya fi wannan ma kenan.
Lallai.
Ko ba haka ba?
Lallai ya fi Ya fi wannan.
Kaga ba ma wannan na farkon ba? A'a, ya fi wannan ma.
Ya fi na biyun ma rufewa ga baki ɗaya.
Duhu. Don wanda ma zai yake da bidiyon ya ƙara kallon bidiyon ya gani, zai gani. To sannan wani abu da zai ƙara tabbatar ma da hakan shine da su farko ka san su gwamnati da DSS suna ta ƙoƙarin su inkari ne cewa duk abin da muke ba su yarda ba, ba wani guba da kaza kaza, saboda ba su santa ba, kuma ba mutane da yawa suka santa ba. Ko kuma dai suna ƙoƙarin su dai su nuna dai kar a samu wata damar da za a ce za a fitar da su sai din. Saboda haka sai suka ce mana ai sai suka ɗauki Sayyid Hafizullah. Wannan Sayyid da kanshi yake gaya mana da muka je duba shi karo na ƙarshe na ɗibi jinin shi muka ƙara aunawa ɗin. To da a wannan lokacin sai ya ce mana ai sun kai shi dental clinic, dental section ɗinsu, sai aka kankare duk wannan baƙin.
Don kada a ce
Da aka kankare shi ya fito, wasu suna ganin ba su aminta cewa guban darman ba ne. To da aka kankare shi ya koma fari tas. Sai da Hafizullah ya ce ba a yi sati ba duk ya sake koma bakin shi. Kaga me yake nuna? Yana nuna har yanzu guban nan tana nan a cikin jini, shine ita take zama deposit. Da ya ce ma sati, na yi mamaki, na ɗauka ya kamata a ce an yi ƙila wata ko ma fiye ne kafin abu ya dawo. Amma sai da Hafizullah ya faɗa mana.
Wannan yana nuna tasirinta yana da yau yana ma'ana yana yaɗuwa kuma cikin sauri, ya yi yawa sannan kuma yana yaɗuwa cikin sauri.
Yawanta. Ƙwarai kuwa. Sosai kuwa, sosai. To saboda haka kaga na ƙoƙarin na dama na yi niyan zan nuna wannan ne don ƙara sa mutane su samu yaƙini da cewa lamarin Sayyid Hafizullah lamari ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Sannan kuma yana nuna cewa lallai yana buƙatan fita, yana buƙatan ganin likita da gaggawa.
Ganin likita. To kuma jiya na yi ƙoƙarin in yi bayani, yanzu wannan hoton na gaba, jiya na yi ƙoƙarin yi bayani cewa shi lead, wato guban darma, in ya shiga cikin jikin ɗan adam, to mafi yawan shi, kashi 95 cikin 100, yakan shige cikin ƙasusuwa ne, musamman dogayen ƙasusuwa. Dogayen ƙasusuwa na ƙafafu da na hannu ya fi makalewa a wajen. Kuma in ya shiga zai tsaya, zai binding, zai makale a jikin matrix, wato wuraren da wannan Farin da kuke gani da ƙarfin ƙashin, calcium ne haɗe da daɓe a wajen. To zai je inda calcium ɗin yake sai ya makale. In zai makale, sai ya tura calcium ɗin, sai ya zauna wajen, kuma shi ba zai aikin calcium ba. A cikin jini kuma zai je, a cikin jini akwai red blood cells, wato cells ɗinmu na cikin jini masu aikin numfashi, masu aikin shigar da oxygen saboda numfashi da kuma fito da carbon dioxide. To su red blood cell ɗin, a tsakiyansu akwai wani abu da ake ce ma hemoglobin. Su dama ba su da nucleus. So hemoglobin gare su shine madadin nucleus ɗin. To wannan hemoglobin shine a tsakiyan shi kuma akwai iron Fe2 plus. Shi wannan iron ɗin shine yake binding to oxygen kuma ya binding to carbon dioxide. To yanzu sai shi lead Pb2 plus sai je ya tura Fe2 plus, sai ya makale wajen. Shi kuma bai da moiety da chemical moiety da zai iya binding, zai iya makale ma oxygen ko ya makale ma carbon dioxide. Saboda haka kaga ba zai aikin da ainihin iron yake ba, gaba ɗaya ba zai aikin da hemoglobin yake ba, kuma ba zai aikin da red blood cells suke ba. To kaga me zai faru? Sai a samu anemia, sai a samu matsalan ƙarancin jini. Ka gani ko? Da sauransu da sauransu da wasu matsalolin da suka shafi dai wannan. To ɗaya daga cikin illan da shi guban darman take kawa kenan, wanda mun yi bayani a baya. Kuma gashi nan an ce it is released during osteolysis. Osteo, duk inda ka ji an kawo magana osteo, wani abu da ya shafi kashi, kalma ce ta Latin. Lysis kuma ko yankewa ko ɓallewa shine lysis. To kashi ya ɓalle, wato lokacin da kashi, process na kashi ya ɓalle, ɓallewa ba irin wannan da zaka gani ba, ana nuna micro level da karkana wanda ido ma ba iya ganin ta. To irin wannan in aka samu wannan lysis ɗin, to ta nan sai lead ɗin ya fito da ya je ya makale. Kaga kenan ya lalata aikin da kashin zai iya yi a wannan dan wajen. Sanadiyan haka kuma yanzu sai kuma ya fito, sai ya gangaro ya shigo jini. Ka fahimta? To that is why sai ya zama idan su kuma kashi 4 cikin 100, kashi 95 cikin kasusuwa, kashi 4 cikin 100 shi kuma a cikin soft tissues. Soft tissues ɗin sun hada da ƙwaƙwalwa. A cikin ƙwaƙwalwa za a iya samun guba din, dan tana breaking abin da ake cewa blood brain barrier, ta shiga cikin har ƙwaƙwalwa, kuma tana kawo matsala ga ƙwaƙwalwa, musamman ga yara, ƙananan yara.
Na'am, guba ɗin kenan
ita guban lead ɗin. To sannan akwai liver, yana shiga cikin liver, anta kenan, yana kuma shiga cikin kidney, koda.
Koda, na'am.
Sannan yana iya shiga cikin matsarmama da huhu. Da huhu duk yana iya shiga, amma dai waɗannan su ne wanda ya fi rainawa. Yawa, to in ya shiga su kuma a cikin su akwai wani sinadari da ake ce ma zinc, shi kuma Zn2 plus. To shi kuma yana da ayyuka da yawa da yake jikin mutum yake amfana da su. To in lead din ya shiga, sai ya ture su, kuma ba zai yi aikin su ba. Kaga yayi karambani, kaga zai kawo, za a kawo matsala kenan.
Na'am, sosai.
To haka kaga a cikin jini zai tura Fe2 plus, a cikin soft tissue zai tura zinc, hadda marainai da kuma ovary na mata. Marainai na maza da ovary na mata duk suna da zinc din, zai iya zuwa ya ture. Ga gani? Excuse me, a yi haƙuri da Allah. To sai kuma a cikin jini, to a kowane lokaci a cikin jini 1%, kashi 1 cikin 100 ne kawai yake yawo a cikin jini koyaushe. Saboda haka in aka zo ba da magani, duk da yake yanzu ilimi ya ba da daman a fahimci cewa in ana so ana iya, akwai dubara, akwai hanyoyi da ake bi na dubaran da za a iya gano yawan lead ɗin da ke cikin ƙashin mutum. Ka gane ai? Yawan lead ɗin da ke cikin ƙashin mutum ta hanyar wasu wata hanya na me yake da suna, wasu hanyoyi na fluorescent analysis, fluorescent technology ne na fluorescence, fluorescent technology da kuma mass spectrometry. In aka hada su together, akwai su dai, ba zan iya kawo su da yawa ba tun da abu ne wanda kila ba kowa zai fahimta ba.
Na'am, tunda ko waɗanda bayanin da kuka yi a baya akwai abubuwan da da yawa za a so ya zama an fassara su da Hausa, to amma da yake
Eh, ma baka fahimta ba ko? Ƙwarai kuwa. To ita wannan ana iya gano, misali in aka, akwai na'urar da in aka saka ita tana da wannan, sai aka saka ta yi saiti da ƙashin, ko kuma tana da pin ta shiga ta taɓa ƙashin. To ta nan za a iya gano yawan guban da ke ciki, amma ba mu da ita a Najeriya. Babu, Babu.
Ba na'ura ɗin.
Eh, ba zan rantse ba, amma dai ina kyautata su kila 90% assurity cewa babu shi a Najeriya. Ka gani, balantana a gano shi yanzu misali jikin sai Hafizahullah, guban da ta rage a jikin shi saura how many percent ta rage, ko baka fahimta ba?
Na'am.
To sannan Yawa.
Sannan likita, ko da akwai su hukumomi, ai ba suna buƙata a gano ba ne ko a yi magani.
Ba bukatan suke ba.
Don haka ma Yawa, suna so ne ya zama an bashi,
Su ba su ma so a yi magana. Su ga yadda ma muka fahimta, gano ma cewa su sai da Hafizahullah yana da guba, sai ma suka ƙara jin daɗi, ashe ma guba ma sai ta kashe shi mu huta kawai.
Sannan kuma kamar bayanin da kai mana jiya cewa wanda ma ya yi aikin ƙoƙarin gano cewa akwai wannan guba ɗin shi, su ma an rufe wurin, an je an kori ma'aikata, an yi
Abin da suke ta nuna kenan. Kwarai kuwa. So sai an yi suspending ɗinsu, an ba su query su da mutum biyu, da technicians mutum biyu da kuma supervisor ɗinsu, kuma aka rufe ma lab ɗin gaba ɗaya. Ban san yanzu ko an dawo da su, saboda El Rufa'i ya ji haushi an yi wannan.
Cewa ya za a gano,
Ya ce wai wannan aikin da aka yi na gano wannan abu ya ɓata musu tsarin su akan Zakzaky. To me tsarin su akan Zakzaky?
Shine ya zauna ya mutu da guba.
Ya mutu da guba da abubuwan ba tare da an gaggano ba. To kaga ta Allah ba tashi ba.
Kamar Kamar bayanin ƙari akan bayanin da kai na cewa akwai bayanin da aka samu cewa yana cewa shi yanzu babban abin da yake jira, ya ga Babban burin shi cewa ya ga ranar da za a
Babban burin shi kenan. Shine ya ga kotu ta yanke ma ranar da kotu za ta yanke ma Said Hafizahullah kisa, shi kuma ya sa hannu a warrant din, death warrant din, ya sa mishi hannu. Duk da fa ya san yanzu hatta waɗanda aka yanke musu hukuncin kisa da ke cikin gidan yarurruka, musamman na Kaduna wanda na sani, masu condemned criminal kenan ana kiran CC, to wanda sun kashe mutum ɗin da gaske, ya gane, da na mugunta da na haɗari da na mai duk akwai su. Wasu za su gaya maka lalle sun kashe mutum, ka gane ai. Wasu kuma za su ce maka a haɗari ne, accident ne. Wasu kuma za su ce maka an makala musu ne. To amma dukkaninsu tun daga lokacin Obasanjo an daina zartar da hukunci. Saboda haka suna zaune ne tamkar ɗaurin rai da rai. Amma shi wannan mugun El Rufa'in shi a'a, ba ma maganan wai su malam a sa su ɗaura rai da rai ba yake. Shi yana so wai sai an kashe shi an zartar da hukuncin kisan saboda mugunta. Ka gani ko?
Don haka idan ba a samu na wancan ɗaya ɓangaren ba na abin da ya shafi alƙali ya hukunci, to zai zama ɗayan ɓangaren guda biyu, tunda hanya biyu gare su. Akwai na a bashi da wannan Cututtuka ya zama ya ta kashe shi, sannan kuma akwai kuma na ɓangare in wancan bai samu ba, tunda shari'a ce, ba lallai ba ne ta zo musu yadda take suke so.
Cutan ta kashe shi. Sosai kuwa. Ba za ta ma zo musu ba insha Allah.
Tunda zai iya yiwuwa zai iya yiwuwa su sami wanda zai alƙalin da zai musu abin nan, zai musu abin nan, biyayya da abin da suke so.
Ai in dai in dai alƙali ya san abin da yake a Najeriya, ba wani alƙalin da zai iya ba su nasara akan wannan kesin, saboda mu da ake zargin mun kashe ƙofar ɗan Kaduna, Yakubu ɗan Kaduna, ƙofar Yakubu ɗan Kaduna soja, sai ga shi kotu ta same mu ƙarya ne, ba mu kashe ƙofar Yakubu ɗan Kaduna ba, ta sallame mu, discharge and acquitted. To ina ga su sai da Hafizu da aka ce wai su ana zargin su da sun tunzura mu ne muka kashe ƙofar ɗan Kaduna? Kaga ba case. Kuma shine culpable homicide, shine laifi mafi kololuwa duk cikin laifukan da ake tuhuman sai da Hafizu.
Wanda suke tuhuma.
To kaga kowa, duk wani ma'aikacin shari'a wanda ya bibiya abin zai gaya maka babu case. Saboda haka ban yi tsammanin akwai wani alƙalin da yake da mutunci kuma yake da ana kiransu my learned, kasan ana kiransu learned people. Su a wajensu su ne masu ilimi, duk kowa ta jahil jahili ne, ka gane, a wurin su. To in dai da gaske shi ma ba jahilin ba ne, to wallahi ba zai ba su El Rufa'i abin nan. In kuka ga alƙalin da ya ba El Rufa'i ya yi nasara akan wannan case ɗin, to wallahi daga ranar ya tashi daga zama my learned.
Ya zama ya aje shi ma ilimin shi gefe.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa, ka gani. To saboda haka wannan 1% na inda za a ƙara nuna mana hoton wannan 1% da kuka gani na blood, to in ma aka zo fara ba da magani, to koyaushe wannan 1% din shine ainihin magungunan suke cirewa. In suka cire 1%, ka sha na safe, za su ciro 1% na guba da ke yawo cikin jininka. In ka sha na rana, in akwai magungunan za ka sha sau uku a rana, akwai kuma wanda ake sha sau biyu a rana. To in na sau biyu a rana ne, kaga zai ciro 1%, da yamma ya ciro 1%. In sau uku ne, Da safe ya ciro 1%, da rana ya ciro 1%, da dare. Ba lalle haka exactly yake bi ba a amaliyance, amma dai haka theory din yake, haka tsarin karatun, tsarin theory din yake. Ka fahimta? To shi yasa sai ya ɗauki lokaci ba a gama cire shi ba. In aka cire shi, sai kuma a jira sai wanda suke cikin kashi ko cikin soft tissues ɗin nan sun gangaro, sun sake dawowa cikin jini, sannan sai kuma in aka baka magani sai ya cire shi. Kuma a lokaci guda, kamar yadda na yi bayani, tunda yakan yi karambani a wurare ko, to idan shi maganin cire guban na ba na gargajiya ba, na ainihin na zamani kenan, to idan ya je ainihin bai samu lead ɗin da zai ciro ba, to zai iya kuma ya ciro calcium, zai iya ciro iron daga cikin red blood cells, calcium daga cikin kashi, zai iya ciro iron daga red blood cells, zai iya ciro zinc da wasu ma abubuwan daban-daban, su manganese da sauransu, zai iya cicciro su, wanda su kuma zai zama suna da amfani a cikin jiki. Ka fahimta ai?
Ba lallai ba ne duk sanda ya zama an sha maganin.
kaga kenan na kawo wannan bayanin ne in nuna muku cewa shi ba da magani na gubar darma ba kowane likita ne zai iya ma ba da shi ba. Sannan ko da ma likitan da ya kware ya ba da shi, to sai ana yi ana lura. Kuma shi gaba ɗaya shi heavy metal poisoning da lead da cadmium da arsenic da mercury da sauransu cututtuka ne ko matsaloli ne waɗanda kai likita kai kaɗai baka isa ka iya magance shi ba. Dole sai ka haɗa da irin mu 'yan lab, don sai da mu ne ake gane akwai shi ko ba shi, sai da mu ne ake gane maganin ka ya aiki ko bai aiki ba. Ka gane? Kamar na viruses ne su ma. Virus, in mutum na da virus ko HIV ko hepatitis B ko hepatitis C, sai da mu ake gano shin yaya maganin da ake bashi yana cire virus, yana rage yawanta ko bai rage yawanta da sauransu, ya kai a fara bashi magani ko bai kai ba.
Yana aiki
Dole sai da mu. Ka gani? To kaga tunda wannan 1% ne ake ta cirewa koyaushe, to zai ɗauki lokaci. Akwai wanda sai sha na farko sai ka kwana 19 kana sha, in so uku uku, 200 milligrams TDS so uku a rana na kwana 19, ka yi one course kenan. Akwai kuma wanda zai zama 200 milligram so biyu a rana, shi kuma na kwana 28. In ka gama, ka gama one course. To wasu in mutum ya sa a kila one course ya zama ya rage guban sosai, amma akwai wasu, kasan jikin mutane kala kala, ko wasu wanda sai sun sha irin wannan na kwana 28 din so ɗaya ɗaya. Akwai a Zamfara yarinyar da sai ta sha so 12 irin wannan. Kuma ka san wani abu, maganin mai kyau din, original, wanda ke cire guban nan na asibiti, sha course ɗaya ɗin nan kawai, abinda muka lissafa miliyan naira 900,000, naira 900,000 kuɗin shi kenan. Kaga in zaka sha course 10, ana maganan kusan miliyan 9 kenan, ko ba haka ba? In zaka sha so 10, ka gani ko, course 10 kenan. So kaga abu ne wanda yake ba abu ne mai sauƙi ba. Shi sa muke ta bayani kuma cewa lalle ya kamata su malam.
To Yanzu likita, yanzu kamar wannan magani din da kai mana bayani yanzu
Sorry, kaga nan an ce gashi nan it crosses placenta, sannan is fetal BBB, kamar yadda na ce yana breaking blood brain barrier ya je ƙwaƙwalwa ga yara musamman tun ma suna jarirai a cikin. Shi sa mata masu ciki su ma suke cikin haɗarin kamuwa da guba. Kamar mu a Zamfara mun samu matan da ɗaya daga cikin abin da gubar darma take shine mace zai zama ko ta ɗauki ciki, in dai da shi a jikinta da yawa, to cikin zai zube ne, ba zai zauna ba. Shi kuma namiji in dai yana da gubar darma a cikin jikin shi, ba zai iya sa matar shi ta samu juna biyu ba. Ba zai iya ba, saboda zai samu akwai matsalolin da yake causing a cikin marainai din, kamar yadda na fara bayani ɗazu. To shine. Na'am.
Na'am. To likita, da yake lokacin tafiya hutu yayi, za mu ɗan je hutu. Idan mun dawo sai ya zama mun ɗora daga inda muka tsaya. Muna godiya sosai da wa'innan ƙarin bayanai da ake ta yi mana. Muna godiya sosai. Na'am. To masu kallon mu masu girma, da yake lokacin tafiya hutu yayi, za mu je hutu. Idan mun dawo sai ya zama mun ɗora daga inda muka tsaya. Fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Zubar hawaye na, zubar hawaye na, akan kamaulana, akan kamaulana, da Zinatu ummana, da Zinatu ummana, yunkura ya ikiwana.
Ala ya aqub dawo da maulana, ya muntakim ya jabbari, ka kare Zakzaky abbana, ya kashi faddur Ayuba, ka taimaka mana ya rabbana. Sai yaushe ne za mu ga Sayyid Zakzaky da Zinatu ummana?
Zubar hawaye na akan Maulana da Zinatu ummana, biyun kula ya ikiwana.
Dubin salati gun ɗan Abdalla annabin tsira, asa da ahali na sasi da Ali.
To masu kallonmu masu girma, barkanmu da dawowa daga hutu, kuma za mu ci gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya. To likita, barka da dawowa daga hutu.
Alhamdulillah, barka Ka dai.
Na'am. To da yake likita kana mana bayani haka, sai ya zama kuma mun lokacin tafiya hutu yayi. Sannan dama akwai tambayan da na so in yi, shine wannan maganin da kai mana bayani wanda yake rage ita abin da ya shafi gubar dalma ɗin kaman kaɗan kaɗan za a ce. To yanzu shi Sheikh Zakzaki yana samun wannan magani ɗin, yana amfani da shi? Sannan kuma su gwamnati, la'akari da yadda suke wasa da lafiyan shi Sheikh Zakzaki da kuma yanda kamar ma za mu iya cewa la'akari da bayanin ku akan abin da shafi shi El-Rufai da yanda suke so, suna so ne ya zama malam ya wannan ciwon ya ci malam har ya zama ƙarshen rayuwar shi. To su ne suke samar da maganin a gwamnatance, su ne suke ba da kuɗin da ake samar da in malam ɗin yana samun magani ɗin, su ne suke ɗaukar ɗawainiyan ba shi wannan magani ɗin, tunda su suka haifar da wannan rashin lafiya ɗin, ba shi ne ya haifar ma kanshi ba. Sannan in kuma ba samu, to waye yake ya abin na?
To alhamdulillah, na ji daɗin da kai wannan maganan. A iya sani na dai, tun daga lokacin da aka gano guban nan a April, ko in ce June, tun da April aka ɗabi jinin na farko, amma sai June ne results ɗin aka samu aka yi processing. To a iya sani na, tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu ban san an fara ba malam maganin na asibiti wanda ke abin nan mai yake da suna, wanda ke ainihin saukar da wannan ko cire wannan guba ɗin. Lallai ban sani ba, kuma ban yi tsammani akwai ba. Don da akwai, da insha Allahu zan sani. Yawa. To saboda haka shi yasa koyaushe muke cewa lamarin malam na Allah ta'ala. Saboda mu a lokacin, tun lokacin mun shiga damuwa da sauransu, amma ina da yaƙini cewa akwai wani abu da ke faruwa a jikin malam. Daɗa imma cikin abincin da yake ci ne, ko daga cikin wasu magungunan da ake bashi ne na gargajiya ne, ko menene da sauransu. Bi iznillahi ni ina da yaƙini akwai wani abu da ke faruwa a jikin malam da yake taimakawa malam ya zama duk da wannan matsalolin nashi, amma har yanzu system ɗin shi yana nan intact. Komai nashi yana nan, sai dai in ciwon ya taso ne ya yi kaman kasan ya ce mana yakan ji kaman an sa mishi ruwan zafi, mai zafi tafasasshe, an malala, ya malalo ta fuskan shi ya zo ta nan. Kuma lokaci ya ji kaman ba numfashi, ba zama, ba kwanciya, ba tsayuwa, ba komai da komai irin waɗannan. To amma ni ina da yaƙini akwai wani lamari na Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sa Sayyid Hafizahullah har yanzu su kiraye, kuma abubuwan nan da mu a scientific ɓangaren science ba mu da bayanin da za mu ya wuce kwakwalwarmu, ya wuce kwakwalwarmu.
Ya saba ma abin da yake al'ada na yau da kullum wanda yake
Ya saba ma abin da ada ta aikin asibiti. Tunda ka ga misali, inda za a nuna man wannan hoton na gaba, abin da sa nake wannan maganin kenan. Kaga nan hoto ne da aka yi na an ce "Health effects of lead", matsalolin lafiya da ita gubar darma take kawo. Nan gefen kaga an yi hoton babban mutum, adult, nan kuma an yi hoton yaro ƙarami ko. To kaga komai kamar da na ce maka, shi ita gubar darma da ma sauran abin da ake cewa heavy metal poisoning ba iya gano su ko a magance su, dole sai da aikin lab. Gaba ɗaya ma ita gubar darma tana golden method na gano gubar darma shine jini, ta jini. To ta jinin nan za a gano idan kana da micrograms per deciliter 10, to ga irin matsalolin da za ka samu. In manya ne, za su fara samun hypertension, hawan jini. In yara ne, za su samu matsaloli na kwakwalwansu, na kaifin basira da sauransu, zama ba su gane karatu Ko na Arabiya ko na boko, duk ba su ganewa.
Subhanallah.
In ya kai 10, tun daga 10 fa ga yara, amma ga manya sai zama hypertension. Sannan za su iya samun matsalan rasa sauran abin nan Da kuma matsalan growing, ma'ana ya zama girman su tun farko.
ji kenan. Girma. Yana ba su girma.
To nan ma ƙasa ga 10 ɗin ma ga yara an gano yana crossing placenta ɗin kuma ya shiga cikin kamar fetus na masu ciki kenan, mace mai ciki. Kuma har daga baya ma an yi wani research, an gano har a nono ma ana iya samun shi in mace tana shayarwa. Yawa. To haka dai, tunda ba lokaci ba zan tsaya bi duka. Yanzu gashi ina suna muku ga bayanai nan, ciwon kala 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 na yara, ga kuma ciwon kala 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 na manya. To kuma a biya iya bayanin mun ga abubuwa da yawan gaske cikin na manyan wanda su Malam Hafizullah duk ya bayyana a cikinsu. Ka gani ko?
Na'am.
To kuma a nan kaga an nuna cewa in ya kai ga yara, in ya kai 150 zuwa sama yana kashe su. To su ma ga manya, daga cikin research ɗin da ni na yi, akwai articles na nan, mutum ya duba a internet ma zai samu, wanda akwai waɗanda suke da 160 zuwa sama, su ma har sun mutu. Ka gani ko? Wato in ya wuce 115, da babban da yaron duk zai iya kashe su. Duk da yake na babba, dalilin da yasa na babba bai cika kashe shi ba shine su yara jikinsu bai gama girma ba. System ɗinsu na ƙodarsu wadda za ta iya fitar da abubuwan da suke masu cutarwa ne ko wanda ba su da amfani a jiki, su fitar da shi ta fitsari. To ba su gama kai suka ba su balaga ba na su iya fitar da irin abubuwan da ya shafi kamar guba darma, sai su makale, sai zama ba sa iya sai zama ba sa iya fitar da ita. To sanadiyan haka nan sai ta sake dawowa cikin jini, sai ta yawo ta biyu sauran wurare. Ka fahimta?
Na'am.
Amma na manya suna da ƙodansu ta girma yanzu, tana dan iya fitar da shi kaɗan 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 kaɗan, amma ba da yawa ba. Shi ma tana iya fitar da shi da kaɗan. To shi yasa bai cika saurin kashe manya ba, amma yake kashe yara.
Amma likita, ka ce in ya kai 160 kenan, 160 kenan?
Wani Research na duba, akwai adults, babban mutum ɗin da yana da 160 kuma ya mutu. To amma
yanzu na jikin malam yana kai nawa kenan?
Na jikin malam, awon da muka yi na ƙarshe na ga maka 244.
Subhanallah.
Ka gani? To amma abin da nace shine, tun da kaga har yanzu malam gashi nan, to wannan Allah ne ya bama kanshi sani. Wato wani irin karama ne da Allah ta'ala ya masa Hafizahullah, da ya zama abin da da turanci ake cewa miracle. Tunda gashi mun ji labarin ai shi da kanshi sai Hafizahullah ya faɗa a wani bayanai da na ji cewa akwai da aka kai su daga 44 ɗin aka kai su Lagos, an ce jinin Said Hafizahullah ya tsayaye ta tamkar gaba ɗaya ma ba jini a jikin shi. Saboda da aka zo ƙara mishi jini, sai yawan jinin da aka ƙara mishi ya kai tamkar yawan jinin mutum ɗaya sukutum. To ka ga ƙa'ida, idan jinin mutum aka auna hemoglobin ɗin shi ko aka auna abin nan PCV ɗin shi, packed cell volume ɗin shi, aka ga ya kai ƙasa ga 30%, dole za a yi maza maza a yi ƙoƙarin ganin an ƙara mishi jini, ko ba haka ba? To amma ga shi sai na tabbatar ga yanda ya bayani na kila da za a duba hemoglobin ko PCV, za a ga kwata-kwata ma ya kai kila ma babu, ko ba iya detecting din shi ko wani abu. Amma kaga wannan ma ya zama miracle, tunda bayan da za a yi mutum ya zama hakan ba tare da ya mutu ba. Ka gani? To haka kuma abubuwa da yawa sun faru da Said Hafizullah wanda kawai sai dai ka ba ma Allah. To mun san cewa lamarin Said Hafizullah ya wuce tunanin wani dan adam. Allah ta'ala ne, aya Allah ce Said Hafizullah ya aje, aya Allah ce. Na san kamar irin nan ƙasashen ku su duk wani wanda aka ce yana da irin wannan, ƙarshen ta koda bayan ya rasu ne, zai zama yadda ka san ana ma waliyai haka za a dinga yi mishi, ko ba haka ba? Ka gani, saboda wannan karama din da Allah ya mishi. Ka gani?
Sai dai kamar su yanzu mahukunta ɗin, duk wannan abin da ya faru bai zama suna kallon shi a matsayin wani abin kamar yadda akwai ayan da take maganin cewa duk sanda aka duk wasu ayoyi da za a nuna musu ba za su ɗauke su ba a matsayin ba su yin imani da ayoyi ɗin.
Ina su za su ce ma Ba su yi imani ba.
Ko da an nuna musu ayoyi ɗin, to ba za su yi imani da ayoyi ɗin Allah ɗin ba.
Gaskiya ne.
To gashi kuma yanda ko wannan ya kamata ya zama su kalla, ya zama sun Canza daga abin da suke.
Abubuwan da suke.
Amma dai yanzu abin da za mu iya gani cewa kamar su sun aje malam ne har sai suna jiran ya zamanto dai ya mutu sai ya zama.
Tabbas.
Na'am, shine.
Tabbas.
Tunda kamar abin da yake manazarta suke bayani, ko mu ce masu abin nan, masu nazari akan abin da ya shafi yau da kullum, suna kallon abin da ya shafi gwamnatin Buhari a matsayin gwamnatin kama karya.
Kwarai kuwa.
Wanda yana duk abin da ya ga dama shi yake yi, kamar gwamnatin soja. Lokacin da ya gwamnatin shi ta soja, ya kama wanda zai kama, duk wanda yake jin haushi ke da matsala da shi, ya kama shi, ya rufe na rufewa, ya kashe na kashewa. To yanzu ma da ya zo yana a mulkin siyasa, bai bambanta da mulkin da yake na soja ba. Shi ma yana wannan dai kama karyan da ita ake yi a wannan gwamnatin. Ba tsarin mulki bane.
To ba na Dan katse hanzarinka ba ne. Kaga bisa ga wannan bayanin da kai ko, shi sa har yanzu ni da Allah dan nuna min wannan hoton, har yanzu ina cikin masu yaƙini da tunanin cewa matuƙar ba waɗannan harsasan da ke hannun malam, misali guda tara ɗin nan, aka cire ba, aka kai malam aka cire mashi ba, ko kuma misali waɗannan harsashen irin wanda na nuna jiya, ga su nan, wanda gabaki ɗaya an ce guda 43 ne a cikin ainihin jikin Sayyid Hafizullah. To matuƙar ba su aka cire musu ba, mu kullum ganin muke malam zai mutu. Kuma sannan matuƙar ba an cire musu wannan abubuwan ba ne, to guba ɗin da muka auna muka tabbatar malam yana da shi ɗin, to ko da ma Allah ya kawo mishi sauƙi ta wata hanya, to zai zama kawai zai kuma sake dawa. Ma'ana zai sake samun reoccurrence, zai sake samun reoccurrence na recurring episode ake cewa, recurring episodes. Zai sake samun abin da wani lokaci za a ce ya samu attack, ko kuma ya samu abin ya sake dawo, matsalan ta sake dawo. Shi yasa nake ga mahukuntan suke ganin kila in suka bar su Sayyid Hafizahullah, shikenan za su ma zo su mutu ne kawai a huta.
Sannan
kuma shi yasa ba sa so a fita da shi waje don ya samu magani.
Suna so kamar ya zama ko da a hankali ne su ci gaba da naƙasta shi a hankali a hankali. Tunda lokacin farkon da abin ya faru, lokacin akwai bayanai da aka yi na dangane da aka nuna musu haɗarin matsala ɗin ido ɗin malam. Sai ya zama sun ta wasa da wannan har sai da idon ya zama an rasa ido ɗin. Ya zama to wannan ɗin kamar shi suke so su ci gaba da wannan irin wannan matakan da suka ɗauka na har ya zama ya rasa ido ɗin. Tunda ɗayan ma yanzu bayanin da kai mana likita, ka ce shi kan shi ɗayan wanda ya saura ba gani ne yake ba cikakken gani misali.
Kashi 50 ne, kuma ba mamaki inda za a ƙara auna yanzu a ga ya ƙara ragewa daga kashi 50
To kamar suna so ya zama sun ci gaba da ɗaukan wannan matakai ɗin ne.
Saboda an kira shi progressive glaucoma, tana ci gaba. Glaucoma ce mai hauhawa. Ka gani? To kaga idan za a nuna ma wannan hoton ma, ɗazu na fara maganan ainihin, idan za a nuna mana wannan hoton, yauwa. To kaga ɗazu na fara maganan matsalolin gubar darma ko? To wannan ga symptoms, alamomi at a glance. Aka ce idan yara ne, duk wani abu na jini wanda yake 45 micrograms per deciliter zuwa ƙasa, to ko kuma in manya ne 60 micrograms deciliter zuwa ƙasa, to ba a gane waɗannan symptoms sai ya wuce. Gashi nan, late exposure is usually asymptomatic. Mafi yawan lokuta in dai bai wuce 60 micrograms a manya ba, kuma bai wuce 45 a ƙanana ba, to ba ma za ka san ma suna da gubar darma ɗin ba. Amma in ya wuce waɗannan level ɗin, to shine fa za ka fara samun matsaloli. Kuma cikin matsalolin ga akwai waɗanda aka ce moderate ne, akwai severe masu tsanani, akwai wanda ya zama medical emergency. To saboda ba lokaci, zan kai tsaye mu zo ga wajen medical emergency mu gani. Shi medical emergency, in manya ne, in guban darma ta kai 80 micrograms per deciliter zuwa sama, 80 plus, to zai iya samun matsaloli ga sunan waɗanda suka shafi abin da ya shafi paresis, yana da dangantaka da abin da ake cewa wrist drop da sauransu, wanda ya matsala ce ta nervous system. Sannan paralysis shi ma shanyewa kenan, shi ma kaga matsala ce ta abin da ya shafi ƙwaƙwalwa ko umarni daga ƙwaƙwalwa da sauransu. Brain edema zai zama mutum ya samu kumburin ƙwaƙwalwa kenan. Yawa. Stupor ko coma, suma, mutum zai iya suma.
Sanadiyan guba. Zai iya samun jijjiga, irin ka riƙa convulsion, yana jijjiga ɗin nan, ko harbin tsuntsu ake cewa, da amai da kuma gingival lead line. Kun gani wanda muka yi bayani da gingival lead line, colic, kamar ciwon ciki mai tsanani, kuma da mutuwa. Kun gani?
Na'am. Wane ne, dakta, wane ne kuka yi mana bayani ɗazu?
Wanne?
Wanda
Na gingival lead line shine na haƙora. Na haƙoran nan shine ne muku bayani ɗazu, gingival lead line ko Burton's lead line. Yawwa. To kaga ga date kuma. Ka gani nan ya nuna cewa duka da adults ɗin da children ɗin, in adults suka iya zama fiye da 80, to za su iya samun mutuwa. Su ma in yara suka zama fiye da 70, su kuma su ma za su iya mutuwa. Ka gani ko? Duk da yake ga wancan da na nuna maka sai ya kai 150 zuwa sama, amma dai duk sun nuna ne cewa tunda nan sun ce higher than 80, kaga higher than 80 yana iya zama 1000, yana iya zama 200, yana iya zama 300 da sauransu da sauransu. To shi ake nufi. Yawa. To don haka kaga matsalolin suna da yawan gaske. Kuma to yanzu tunda mun yi bayani akan lead, ya kamata mu dan taba shi kuma cadmium kaɗan. Ko me ka gani?
Na'am, to.
Eh?
Na'am, za mu
To mu dan taba ko ba yawa. Yawa.
Na'am,
To shi kuma cadmium, kaga in muka duba wannan hoton da nake ƙoƙarin in nuna, shi kuma misali idan cadmium ya zama ya shiga jikin mutum ta hanyar huhun shi, to zai zama an tsotse shi ya shiga cikin jini.
To me kenan likita da Hausa kenan za a fassara shi?
Hausa? Shi cadmium din?
Na'am.
Wallahi Allah ya san har yanzu dai gaskiya ban san ma'anar cadmium da Hausa ba.
Da yake bayanan naku na ɓangaren likitoci dama kusan duk wanda ya sani ya san ya san haka Haka suke wasu abubuwa din.
Zan bincika insha Allah, in Allah da zan bincika. Lalle na san Allah ya so ba zai rasa suna da Hausa ba, amma dai ban sani ba. Kaga kamar shi dai na lead an riga an san shine gubar darma. Darma da ake diddigawa a cikin rediyo da me da me da sauransu.
Duk dai Duk dai abin da shafi guban dalma din ne za ce.
A shi ba guban darma ba, shi guban cadmium daban. Yawa. To shi guban cadmium, ga abin da na sani dan karatun da na yi, shi guban cadmium mafi yawa ana samun shi ta hanyar abinci ne mafi yawa. Kaga ba kamar wancan ba da muka sani cewa harsashe ne.
Na'am na'am.
To kuma in na tuna, su sai Hafizullah sun taɓa bayanin sanda suna Abuja, an taɓa kawo musu apple.
Wani na kawo.
Kun ji labarin shi ko?
Eh, na'am.
To ni ana kawo wannan maganan da muka gano cadmium, na ce in Allah ya da kila cadmium din tun daga apple ɗin nan ne da su sai aka kawo musu, tunda waɗanda sai suka ga sun ruɓe ɗin nan ba su ci ba, ba lallai ne su kaɗai aka sa ma guban ba, ma guban ake zargi. Ta yiwu sauran an sa musu, kila tasu ta yi yawa ne shi yasa suka ruɓe su, tunda su ma cells ne, su ma ƙwayan halittu ne a jikin su abin nan ne, me yake da suna, apple ɗin. Ƙwayan halittu ne kuma suna DNA da komai da komai a cikinsu. Ka gani irin ɓannar da za ta yi musu kuma za ta iya ma ɗan adam shi. Ka gani? To don haka idan ya zamanto cadmium ya shigo ta hanyar huhu, lungs kenan, to zai zama an canza shi. Dama duk abin da ya shiga cikin jikin ɗan adam, in ka lura kamar nan kaga arrow ne ya zo zuwa jini, wannan ma arrow ya zo zuwa jini na fata, nan kuma gastrointestinal tract wajen hanji shi ma ya shiga zuwa jini. To amma haga guda ne ya fita, shine daga jini ya fita zuwa liver. Dama mafi yawan sinadarai in suka shiga jikin ɗan adam, to dole sai an bi da shi ta anta. Ita anta ita ce kamar wata makera ce ta ɗan adam wanda duk wani abu da zai shiga jikin ɗan adam sai ya je anta ta yi mashi, ita ce chief security na cikin jiki, kuma ita ke gyara duk wani abu da zai shiga cikin jiki ya yi amfani. Ni dai kalmar chief security ni ne na yi amfani da shi, ba lallai abin da yake nufi kenan ba, domin sai liver ta yi scanning din shi, an tabbatar da cewa shin yana da amfani a jiki ko bai da amfani a jiki. Idan bai da amfani a jiki, za ta yi ƙoƙarin ta gyara shi ya zama mai amfani. In ya zama ba zai gyaru ba, sai ta saka mishi wasu abubuwan da za a dagargaza shi, a bi da shi ta hanyar da za a fitar da shi ya zama bai cuta ma jiki ba. Ka gani? Shi sa ga mutane, mutum ba zai iya rayuwa ba anta ba, amma za ka iya rayuwa misali ba koda ko duka guda biyu din ma, amma ita anta babu, saboda tsarin da Allah ya ma jikin ɗan adam, komai ka sha, ka ci, ka shaƙa, kai menene, inda sai ya fara zuwa anta, sai ta yi screening din shi. To ta hanyar aikin anta, shi cadmium zai zama nan cadmium cysteine, nan kuma zai zama cadmium metallothionein, shine CDMT. Nan kuma daga intestinal tract, wato wajen hanji, za iya cadmium zai iya shiga, ya shiga cikin system na jini na dan adam ta hanyoyi daban-daban.
Akwai abin da ake cewa metal transporting complexes, akwai endocytosis. Endocytosis wani system ne wanda ƙwayoyin halittun jikinmu suke amfani da shi wajen sarrafar da abubuwa a cikin cells din, wanda zai zama kamar yanzu ga a ce cadmium din ya zo nan ko? To sai in ya zo, kaga duba, kaga ga cell nan, ga kwayan halitta namu, to ga wannan. To yanzu in ya zo sai wannan ya buɗe, sai ɗin lotsa. In ya lotsa ya shiga, sai ko sai a haɗe shi, sai a haɗe shi, sai ya zama shi ma ya shige ciki. Shine endocytosis. Akwai abubuwa da yawa da suke faruwa kafin wannan ya faru. Akwai kuma exocytosis, shi kuma daga cikin cell ɗin ne ana so a fito da shi. Shi kuma shi ma za a yi wani dubara, sai a buɗe, sai ya fito bul, sai a datse. In ka ga animation ɗin ka gani, za ka ga abun yana da ban sha'awa haka. To haka kuma daga cikin kidney shi kuma, to in ya zo daga jini, to inda zai fara zuwa shine liver. Liver za ta storing din wasu daga cikin cadmium din a matsayin cadmium metallothionein ko cadmium glutathione ko kuma cadmium cysteine ko cadmium protein. Shi to saboda haka shi zai bi ta hanyar biliary system. Biliary system shine abin da ya shafi maɗaciya ko maɗaciya ta cikin jiki, ta nan zai bi. To daga nan sai ya zo, idan wanda yake bai da amfani ne, saboda haka cadmium guba ne, to sai abu na farko da liver za ta yi ƙoƙari shine sai ta yi ƙoƙari ta tsara shi ta yadda za a maza maza a danna shi ya tafi cikin koda. Ita kuma koda ita ce ma'aikatar, ya ake kiran kamfani da Hausa?
Kamfani.
Kamfani kamar makera ne ko ba makera ba?
To kamar da Hausa ma dai
ana to kamfanin da ake cewa To za a kai shi kamfanin yin fitsari.
amfani da kamfani.
Kamfanin yin fitsari shine kidney. To ita kidney shine wani lokaci ma zai zama stored a cikin kidney, ya makale a cikin kidney ya ki fita. To shine zai yana shi yasa yake raina kidney sosai shi cadmium. Yana da wani ƙarfi, affinity da zai makale a jikin kidney. Sannan sai ya shiga a matsayin abin nan, sai a raba shi. Maimakon yana tare da cadmium metallothionein, sai ya zama cadmium daban, metallothionein din sai ya fita ya bi fitsari. Ka gani? To haka sai ya shigo. Shi yasa a fitsari ma ana iya gano cadmium metallothionein ɗin, ana kuma iya gano cadmium protein. Ma'ana ta nan ana iya auna in mutum yana da cadmium. Ɗaya daga cikin hanyoyin da ake saurin ganowa shine a ɗauki fitsarin shi a auna. In aka auna aka ga yawan wannan, akwai level ɗin da in ya wuce nan to an san lalle guba nan kana da guban cadmium. To amma kaga kafin ya zo ga fitsarin sai da ya shiga jini. To shi yasa jinin duk ya fi muhimmanci. Ka fahimta ai? To na kawo wannan in dan yi bayani ne a gurguje, amma hoton na gaba shine wanda yake nuna mana. To daga cikin duk waɗannan wurare na cikin jiki, inda ya fi rainawa shine kidney da huhu wajen iska, wajen shakan iska, da reproductive system, abin da ya shafi marainin maza ko kuma ovary, kwayayen mata na haihuwa. Sannan da skeletal system, fata. Na ce fata, kasusuwa.
An kasusuwa.
To babban abin da yake ma kasusuwa shine yana sa irin wannan bayan da na yi wanda lead yake yi, guban darma take yi, ya je ya tura calcium da sauransu. To shi wannan har ya fi ma lead yin ɓanna a cikin ƙashi. To kaga yanzu in aka ce sai Hafizullah yana da guban lead, yana kuma guban cadmium, kaga kenan wannan abin da muka ga kasusuwan malam ba ƙarfi, yana tafiya yana kamar yana tangadi kaɗan, yana wobbling. To kaga ya ƙara ba da symptom na cewa lallai akwai gubobi a tare a jikin shi.
Alaman cewa lallai yana da wa'innan gubobi ɗin guda
Yawwa, kuma likitocin sun yi musharaka akan wannan a lokacin da suka yi binciken da suka yi.
Sosan Na'am.
To sannan wannan kuma a gurguje shi bayanin da nake son yi akan shine bilirubin ne. Shi daga cikin anta ne, daga cikin anta ake auna wannan. Na malama ne wannan, na malama Zina ne wannan. Kuma ya nuna cewa 26 29.6 millimoles per liter. Alhali ana so kar ya wuce 18.8. Idan bai wuce 18.8 ba is normal. Yana wuce 18.8 to matsala ta fara samu. Dama ita anta duk sanda wasu sinadarai suka yi mata over ta kasa sarrafa su, to bilirubin shine zai fara tashi sama. To ɗaya daga cikin abu alamomin da ake gano. To kaga wannan a lokacin da aka yi wannan binciken an gano malama Kenan kuma wannan bai zai nuna maka wace matsala ba ce, zai nuna maka akwai fa matsala, ko ta guba ko ta wani abu wanda zai iya cutarwa. Yawwa.
Tunda ita ma malama akwai harbi a jikinta.
Yawwa, eh, to ko da ba ko da abin ai tana da wasu matsalolin kuma, ba lallai sai na harsashi din ba. Ka gani? To shi ko na malam kaga na 26.9 ko? To na kawo ne don nuna, dubi na malam nawa ka gani? 40.5. Ka gani? 40.5. Kaga ya wuce, ya kusan na malama yana 29 point wani abu, shi ko na malam kaga 40.5. Kaga kenan matsalan ta malam ta wuce ta malama.
Sosai.
To amma dukansu me ya nuna? Ya nuna cewa duka da malama din da malam duk suna cikin haɗari.
Suna cikin, na'am.
Shi yasa na kawo wannan na nuna. Ba iyaka su kenan ba, akwai result kala-kala wanda aka yi test test likitocin nan suka sa a kai.
Bincike da aka yi.
Kuma ba wani binciken da muka yi ba tare da mun gano cewa lallai akwai matsala wadda take serious ba, ya kamata a ɗauka mata mataki. Ka gani?
Wanda matakan da wanda misali matsaloli in muka yi la'akari da abin da ya shafi mahukuntan Najeriya, wanda bai ɓoye ga duk wani wanda yake ɗan Najeriya ba, wanda yake bibiyan al'amura yau da kullum, ya san cewa su wa'innan shugabannin Najeriya, ɗan rashin lafiya wanda yake tare da su wanda bai taka kara ya karya ba, za su yi maza su tafi ƙasashen waje domin su samu kulawan da suke so.
Su gudu su je ƙasashen waje.
To ta yaya wanda shi ko kuka tura aka je aka yi mai abin da aka yi mishi, kuka haifar mai da wannan cututtukan, kuma ba za ku yi mishi magani ba?
Haka ne fa.
Wannan abin tambaya ne sosai da mutane da yawa suke tambaya.
Ƙwarai kuwa. To Na'am.
Sannan maganan na'am.
In yi bayani ko?
Na'am.
To kuma akwai abin da na tuna daga cikin na ce muku an yi test test kala kala. To akwai ɗaya daga cikin wani test da aka yi na T4. Shi T4 shine thyroid hormone number 4. Akwai T3, akwai T4, akwai TSH. To shi T4 ɗin nan an samu na malam ya zama very high. To daga cikin expert da muka nemi su yi mana interpreting, su ba mu bayanin yanzu gashi duk result ɗin nan gaba ɗaya na malam, su gaya mana menene a tasu ƙwarewan irin rahoto, suka ba mu rahoto wanda yana daga cikin wanda aka kai ma alkali. Sanda alkali ya dudduba su kuma ya aminta da su, aka ba da daman su malam su fita. To ɗaya daga cikin rahoton yana cewa wannan T4 da aka gani, a nashi ƙwarewan, shi clinical toxicologist ne daga Ingila, ya ce wannan T4 ɗin yana da dangantaka da nuna cewa lallai guban darma, lead, tana da cadmium suna zama absorb a cikin malam. In ba su zama absorb, T4 ɗin nan ba za ta yi high ba. Ka gani? Ni ma Allah ya sani a wani lokacin ban da wannan ilimin, amma da ya sai na je na ƙara karanta, sai na ga lallai haka ne abu. Ka gani ko?
To akwai bayan da za ku yi dan mana da Hausa cewa in suna zama absorb ne kuka ce?
Absorb, yawa. Absorb shine wato suna zama kamar yanzu akwai waɗanda suna da harsashi a jikinsu, amma sai su shekaru harsasin ba su kawo musu wata matsala ba. Amma ya danganta ga inda harsashin yake a jikinka. Kamar yadda na yi bayani a baya, in yana wajen gwiwoyi ko kusa da ƙashi, to zai iya zama ya gangara gangara ya shiga cikin ƙashi, ya shiga cikin jini, ya yawo. Shine absorb din. Ko kuma in yana kusa da wuraren da ke da ruwa-ruwa, kamar a ido ɗin nan na sayar hafizahullah, idanu, a hanci, a dasashi da miyau, to kaga shi kuma zai yi abin da ake cewa leaching effect. Dama shi kowane metal shi sa ga a firiji na fridge inda na gida misali, ba so ka sa ko ruwa ko wani abinci cikin abin da yake na ƙarfe ƙarfe ne, ka aje shi a firiji, saboda material ɗin da aka yi wannan kwanon na ƙarfe da shi ko wannan ajin na ƙarfe da shi, ko idan sanyi ya yi ƙasa yana iya fitowa a hankali a hankali sai ya shiga cikin abinci, kai kuma ka zo ka ci, ka ci guba baka sani ba. Ka gani? To irin wannan a cikin jiki ma, in akwai ruwa kusa, sai ruwan suna zuwa suna taɓa shi a hankali a hankali. Yanzu ba muna ganin ƙarfe yakan yi tsatsa ba?
Sosai.
To me yake sa ƙarfe na tsatsa? Ba da ruwa ba ne da kuma iska da sauransu? Ko rashin iska ne ko iska ne, da dai manta. To za su sa ya tsatsa ko da sauransu. To wani lokaci akan iya samun ma ƙarfe a ga gashi tamkar da ga girman shi, amma ga ya zo ya fara ragewa. Ko ba gane ba? To irin wannan shine leaching effect. To shine da kaɗan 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 wannan ƙananan ƙananan bullets ɗin za su fita su shiga cikin. To kaga in aka haɗa ga matsalan cadmium, ga kuma matsalan gubar darma, to
To likita, muna godiya sosai.
Masha Allah.
Ko kuma in ce Alwilaya TV Hausa tana godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmuwa da lokaci da ka bayar kai wannan bayanai dangane da abin da ya shafi rashin lafiya ɗin Sheikh Zakzaky. Saboda shi wannan bayani ɗin, in ba misali abin da ya shafi wanda yake fannin shi ba, duk yanda misali za a kira wani bayani akan rashin lafiyar Sheikh Zakzaky, ba zai kai wanda shi ɓangaren shi ba ne ba. Kamar yadda kuma ya kasance daɗin daɗawa ma ya zama a cikin binciken da aka yi akwai ka a ciki, wanda duk da ku ne aka yi binciken da aka yi da kai.
Ni ma na yi coordinating bincike binciken duka.
To wannan ya taimaka sosai wurin ƙara fitar da ainihin haƙiƙanin rashin lafiya ɗin da ke tattare da Sheikh Zakzaky. Kuma muna godiya sosai da wannan dama da ka bamu. Lallai Alwilaya Hausa tana ƙara miƙa godiya sosai. Muna godiya ƙwarai. Allah ya saka da alkhairi. Da yake lokacin tafiya hutu ya za mu je hutu. Idan mun dawo sai ya zama mun kuma fuskanci su masu kallonmu masu girma, wannan lokacin su ne. Muna godiya sosai, likita. To masu kallonmu masu girma, da yake lokacin tafiya hutu yayi, kun ji da yadda hiranmu ta kasance ko kuma yadda bayani ya zo daga Dr. Nasiru Tsafe na abubuwan da ko kuma mu ce na cututtukan da suke tare da Sheikh Zakzaky. Don haka yanzu za mu tafi hutu, idan mun dawo sai ya zama lokacin ku ne na masu kallonmu masu girma, sai ku bugo domin kuma ku ba da taku gudunmuwa ɗin akan wannan abin da ya shafi shiri na Free Zakzaky da kuma tattaunawa akan rashin lafiyar Sheikh Zakzaky. Muna godiya, fatan za ku saurare mu.
Muna cikin yanayin da a fuska da zuci muke yin kwalla. Yaushe ido zai ganka abin shuhada umata nasarullah. Muna cikin yanayin da a fuska da zuci muke yin kwalla. Yaushe ido zai ganka abin shuhada umata nasarullah.
Muna cikin yanayin da a fuskar zuci muke yin kwalla. Yaushe ido zai ganka abu shuhada umata nasarullah.
Bi ismika Allahumma ilahi mai ikon rayawa, kai ɗaya ne mai mulki, asalin mulki mai ɗorewa. Duk wani bayan kai ko ba daɗe wata ran zai yi wucewa. Da masu mulkin da mu wurin Allah za mu yi tarewa. Ba mai iko wanda ya kai naka. Domin haka agaji wurinka muke nema jallalla. Ilahu kai yi salati a wurin manzo mara irgawa, a da alayensa waɗanda dabinsu ake dacewa. Jirgin Nuhun da Rasuli ya ce mu bi dankar da mu taɓewa. Duk damuwa in kayi tawassuli da su ana yayewa. Albarkacinsu ilahu ka dube mu. Ka fidda mu daga wannan jarabawar dan aljambola.
Muna cikin yanayin da a fuskar zuci muke yin kwalla. Yaushe ido zai ganka abu shuhada umata nasarullah.
Labbaika abban shuhada sayyid Zakzaki jagorana. Ruhi wa dammi lakal fida bi abi anta wa ummina. Rashin ganin ka yana sanya na hawaye hasken raina. Idan na duba ban ganka ba sai na ji na rasa izzana. Kai ne izzar mu duka.
Na son waƙan nan wallahi.
To masu kallonmu masu girma, barkanmu da dawowa daga hutu. Kuma yanzu lokaci ne naku na masu kallonmu masu girma wanda za ku iya kira domin bayar da gudunmawanku daga yanzu har zuwa tashi. Layinmu yana a buɗe kuma za mu karanta abin da ya shafi saƙonanku daidai yanda lokaci ya bayar. Na'am. To akwai saƙon da muke tare da shi wanda yake cewa barkanku da ƙoƙari bisa wannan ilmantarwar da kuke. Allah Ta'ala ya tausaya mana ya ƙwato mana jagora daga hannun azzaluman mahukunta. Saƙo daga Garba Suleiman Daurawa, Kano, Nigeria. Ok, to muna godiya sosai, muna godiya ƙwarai. Na'am. Sai kuma saƙon Nasir Suleiman ya Baba Malumfashi wanda yake cewa assalamu alaikum, hakika babu abin da za mu faɗa daga wannan gidan TV da ma'aikatanku sai mu ce Allah ya saka muku da gidan aljanna, Allah kuma ya gaggauta kuɓutar mana da jagoran mu daga hannun azzalumai. Na'am, to muna godiya sosai da ƙoƙarin gudunmawa da ake ta bayarwa, ana turo da saƙuna, muna godiya ƙwarai. Na'am, akwai saƙon Isa kamar wanda ke cewa assalamu alaikum Alwilaya, ko za a sake maida ni da fatan Allah. Ok, yana maganin ko za a sake maida shi a cikin group kenan, da fatan Allah, domin Allah ya mayar da ni, domin Allah a mayar da ni insha Allah. Dangane in mun fahimci saƙon abin da ya shafi mai da shi daga a group ɗin Wilaya ne. Ok, to assalamu alaikum Malam Husaini, barka da zuwa.
Alaikum salam ala ya ƙoƙari ya ibada. A miƙa mana jinjinan mu a ga dakta, Allah subhanahu ta'ala ya saka da alkhairi.
To ilahi, dakta yana amsa.
Kuma shawara ga Alwilaya, wannan skeleton na abin da ya faru ga malam a daure lokaci zuwa lokaci a riƙa nuna shi saboda al'umma, wannan zai riƙa ratsa zukatan al'umma, a riƙa jin abin a jika matuƙar gaske. Da haka fatan mu shine Allah subhanahu ta'ala ya kara wa su malam lafiya, Allah subhanahu ta'ala ya gaggauta kawar mana da makiya, Allah subhanahu ta'ala ya cika wa malam burinsa. Kuma wannan su makiya suna ja da Allah ne, wanda ko ya ce zai ja da Allah lalle ya wahala. Allah subhanahu ta'ala ya sa a tashi lafiya, Allah ya taimake mu, ya taimaki malam, ya cika mashi burinsa, a tashi lafiya.
To ilahi, muna godiya sosai, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Sai kuma saƙon da yake kan layi wanda ke cewa Allah ya saka da alkhairi, ina matuƙar jin daɗin wannan muhimmin abubuwan da ake turo mana, Allah ya ƙara zumunci. To muna godiya mu ma sosai da bibiyan mu da ake yi. Sai akwai saƙon Abubakar Sa'id wanda yake cewa assalamu alaikum Alwilaya, don Allah ina son ku tura man firar da kuka yi da Dakta Tsafi. To insha Allah waɗanda suke kula da wannan ɓangaren za su tura, insha Allah za su tura maka abin da ya shafi hirar da aka yi ɗin. Sai kuma saƙon da yake cewa don Allah Alwilaya ku sako mana hotunan harsasan da ke cikin kan Sayyid Zakzaki hafizahullah domin wannan aya ce. To insha Allah duka wa'innan abubuwa akwai wa'inda suke kula da wannan ɓangare, insha Allah za su bibiyi wannan nema da kuka yi. Na'am, to sai saƙon da yake a gaban da ke ce assalam 'yan uwa, 'yan uwa mun tashi lafiya. To mun dai ji zantukan da likita suka yi da Alwilaya akan halin da na aha gidan, mun ji dai hiran da likita suka yi da Alwilaya akan halin da gwamnatin. Ok, to akwai numban, akwai Malama Maryam wanda take kan layi. To amma waya ɗinta ya yanke, kuma muna godiya, fatan za ta sake neman mu. Muna godiya ƙwarai. To saƙon da nake cikin karanta wanda ke bayani akan cewa an ji dai saƙon da shi abin da hirar da aka yi da likita a gidan TV ɗin Alwilaya akan halin da gwamnatin El Rufa'i da Buhari suka sanya game da rayuwar Sayyid Zakzaki.
To ya kamata mu 'yan uwa mu tashi tsaye da addu'a. Don Allah 'yan uwa, ga wata addu'a da zan bayar, mu taimaki kanmu, mu tsayawa kanmu, mu riƙa yin ta kamar haka. Sallah ce raka'a biyu bayan niyyan da niyyan neman biyan buƙata a gun Allah, sai ka karanta Fatiha, bayan Fatiha da ƙul huwallahu ƙafa bakwai, sai ruku'u, bayan ruku'u sai su to ila akhiri. Na'am, to muna tare da Malam Abdulrahman. Malam Abdulrahman, barka da zuwa.
Ok, to gabatar da abin da zan gabatar kenan.
Na'am, bismillah, barka da zuwa.
Ok, to dama ina so na ga ina abin nan ne, na ga kuma wasu suna wayan ne kuma ana jin su ana fahimtar su.
Eh, bismillah, muna jin ka, bismillah, muna jin ka insha Allah. Na'am.
Yawa, alhamdulillah, yanzu kan na fahimci ana tare da ni. Ina wa malam barka da zuwa.
Na'am, to likita yana jin ka. Na'am.
Eh, masha Allah.
A wannan shiri da muke yawan kallo a wannan tasha ta Wilaya TV.
Na'am. Muna
Abubuwan yana daure mana kai, abubuwa daban-daban dai gashi nan.
Na'am.
Yawa, saboda muna addu'a ga makiya Allah a sanya mana su cikin addu'a, Allah ya san su, Allah ya tona musu asiri.
Na'am.
Allah ya tsara tona musu asiri.
Na'am.
Yawa, Allah ya tabbatar mana da alheri.
To ilahi.
Yawa, to madalla.
Muna godiya sosai, muna godiya ƙwarai. To sai saƙon da yake kan layi wanda ke cewa da tashi muna wanda yake to wannan saƙo ne wanda ya shafi group, nake ganin cewa ya shafi group ne shine. Sai kuma saƙon Ibrahim Yan Bala wanda ke cewa don Allah ku sanya ni cikin group ɗin wanda a da ina. Ok, to Malam Awal, barka da zuwa. Na Malam Awal, barka da zuwa. Na'am, to Malam Awal, barka da zuwa. Malam Awal, muna yi ma barka da zuwa. Bismillah, idan kana jin mu, bismillah.
Kokari kuma.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Gaskiya mu ma muna nan muna jin daɗin shirye-shiryen ku sosai wallahi.
Na'am.
Awal Ibrahim daga Adamawa.
To Malam To Malam Awal.
Gamma. Nan tare da ku 100%.
To Malam Awal, muna godiya mu ma da bibiyan mu da ake.
Malam addu'a, Ubangiji Allah gaggauta fitowa da shi, Allah ya kara mai lafiya.
To ilahi, muna godiya sosai. Na'am.
Yawwa, Allah ya kara masa lafiya.
To amin, amin, amin. To Malam Awal, muna godiya mu ma da bibiyan mu da ake, muna godiya ƙwarai. Na'am. To sai saƙon Ibrahim Yan Bala wanda ke cewa don Allah ku sanya ni cikin group ɗin, ma'ana group ɗin Alwilaya, wanda a da ina ganin comment ɗin mutane. Sunana Ibrahim Yan Bala Tsafe. To insha Allah wanda suke kula da wannan ɓangaren, insha Allah zai zama sun bibiyi wannan abin da ka nema, sai ya zama sun saka a cikin group ɗin Alwilaya ɗin. To sai kuma saƙon da yake gaba wanda yake bayani akan cewa waƙar, to wannan wani waƙa ce yake bayani akan ya turo. Muna godiya sosai shi ma da na'am. Saƙon da ke cewa salam, don Allah a taimaka min da wannan waƙar nan mai taken muna cikin yanayi. Na'am, to shi ma wannan insha Allah wanda suke kula da wannan ɓangaren za su duba sai ya zama sun tura ma. Sai kuma saƙon da yake cewa saƙon Abdulrahman Ibrahim Kwari wanda yake cewa daga Abdulrahman Kwari, salam Alwilaya TV Hausa, ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga Dr. Tsafe da mai gabatarwa, Allah ya isar mana. Na'am. To Murtala Muhammad, barka da zuwa.
Hello?
Assalamu alaikum Malam Murtala Muhammad, barka da zuwa.
Yawa, sannu.
Na'am.
Ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga likita.
To na'am, likita yana jin ka.
Ina fatan Allah ya muna da mala, Allah ka ba mana lafiya.
To ilahi wa rabbi.
Yau, Malam Murtala, ka rage sautin TV ɗinka sai ya zama ka ji mu ta waya. Ok, to waya ɗin Malam Murtala ta yanke. Muna godiya sosai da ƙoƙarin bayar da gudunmawa. To saƙon Malam Abraham Ibrahim da nake karantawa yana cewa, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga Dakta tare da mai gabatarwa. Allah ya isar mana ga Buhari da El Rufai. Allah Ta'ala ya ƙwato mana jagora mu daga hannun azalmai. Allah ka ba wa sai lafiya da shi da Umma Zina." To muna godiya sosai, Allah Subhanahu Ta'ala ya karɓa addu'o'i. Na'am. Sai kuma saƙon da ke tare da mu da ke cewa, "Assalamu alaikum, barkan ku da warhaka 'yan uwa. Allah ya ƙwato mana jagoran mu hannun azzalumai, daga MK Sharif Hausari. Ina miƙa gaisuwa ta ga Likita Tsafi." Ok, to likita yana amsa kuma yana jin ka insha Allah. Na'am. To sai saƙo na gaba, wanda saƙon Habu Muntari Nijar, wanda yake cewa, "Assalamu alaikum Alwilaya, barkanmu da warhaka. Ni ne Habu Muntari Nijar Yamai. Ina so a aiko mini waƙa da kuka hau da yanzu." Yana bayani akan waƙar da ake sawa a cikin wadda ake sawa lokacin da ake abin nan ɗin in aka tafi hutu. To insha Allah dai wanda suke kula da wannan ɓangare ɗin za su dibi neman da kai na a turo ma wannan waƙa, insha Allah sai ya zama sun turo maka daga baya. Na'am. Sai saƙon da yake, na'am, to wannan saƙon. Sai kuma saƙo na gaba wanda yake cewa wani abu da ya kama, na'am, to wannan wani saƙo ne daban shi ma. Na'am. To sai saƙon, to da alama dai saƙuna ɗin sun ɗan yanke. Na'am. Aha. To masu kallo, da alama akwai matsala ɗin network, wanda wannan matsala ɗin network ɗin ya sa in kira yana shishigowa ya zama ba a iya amsawa sosai. Sannan su ma ta ɓangaren saƙonni su ma muna ƙara ba da haƙuri. Amma dai masu kira za su iya ci gaba da kira domin in sun samu sai ya zama an isar da saƙonsu zuwa ga al'umma ko kuma ga inda suke buƙatan a isar da saƙo ɗin. To likita, da yake kafin mu samu masu kira haka akan layi ko kuma minti 2 ya rage, to ko akwai wani abu da saƙo da kuke so ku isar ko wani abu akan?
Na'am, to gaskiya saƙon da kowannen mu zai so ya isar bai wuce cewa wannan bawan Allah Sayyid Hafizahullah kayan Allah Subhanahu wa Ta'ala ne. Azzalumai, mahukunta, mugaye, marasa imani wanda Allah ya ɗebe musu albarka. Ku sani cewa wallahi, wallahi Sayyid Zakzaky Hafizahullah ya fi ƙarfinku. Saboda ku haƙura, ku bar Sayyid Zakzaky ya je ya samu lafiya. Domin Sayyid Zakzaky ya sha faɗa muku, idan kuka yi amfani da ƙarfi za ku tambatsa wannan da'awa ɗin tashi. Ya ba ku shawara, ba ku bi ba, kuma wallahi kun gama tambatsa ta. Saboda haka ku haƙura. Ni wannan shine babban kiran da nake musu.
Na'am.
Yawwa.
To muna godiya sosai likita, muna ƙara miƙa, ko in ce Alwilaya TV Hausa tana ƙara miƙa godiya da irin lokacin da ka bamu kuma ya zama wannan shiri ya kammalu. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ba da sa'a na karatu da ake yi. Allah ya sa ya zama an kai ƙarshe lafiya, albarkan a'imma alaihimussalam. Na'am, to masu kallon mu masu girma, a nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri ɗin da muka gabatar kwana biyu kenan, wanda mai taken Free Zakzaky da kuma ya tattauna akan abin da ya shafi Rashin lafiyan da ke tattare da Sheikh Ibrahim Zakzaki da kuma Malama Zina. A nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri. Sannan a ƙarshe muna ba ku haƙuri na matsalolin network da ake ta samu, kuma muna godiya sosai da bibiyanmu da ake da kuma kira da ake ana bayar da gudunmawa ta ɓangaren kira da ta ɓangaren saƙuna. A nan ne nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.